أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 16 ga watan Ramadan ko? Awu shida ne? To shi kenan, da naku zan yi amfani. Yau muna 6 ga watan Ramadan. Hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku, miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Asabar daga masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba ku manta ba, a jiya mun shiga cikin suratun Nazi'at, wanda mun karanta ayoyi 5. To amma abinda na tafi ina ta tunani, na fassara ko ban fassara ba, saboda dogon hadisin da muka karanta jiya. Ma'ana na karanta abinda yake rubuce a littafin, kuma kun manta ko? Kawai na yi? To maje wannan zai'ati. Allah yana rantsuwa da mala'iku annazi'at, masu cizgar ran kafirai da ƙarfi a yayin karɓar ransu. Malin ya ce a ƙasam Allah subhanahu bil mala'ika. A wannan aya Allah ya rantse da mala'iku allati tunzi wa arwahal ibad, waɗanda suke cizgar rayukan bayi min ajsadihim, daga gangan jikinsu, kama yanzi'un nazi'u fil qaws, kamar yadda mai jan kwari da baka yake janta, fa yuballighu biha ghayatal mud, wato ya jata makurar ja, gharqa, wato cizgewa, ai igraqan fil naz'i, wato wajen tsanani da matsatsi wajen fusgan wannan rai, haithu tanzi'aha min aqsal ajsad, ta yadda ake zare ran daga can ƙasan ƙasan jiki, shine aqsal ajsad, can ƙasa ƙasa. Jiya mun karanta a hadisin Albarra ibn Azib yadda ake karɓar ran kafiri a yayin mutuwa, sanda mala'ika ya yi mata bishara da wuta. Allah ya kare mu. Ubangiji ya ce wannan shitati, Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke zare rayukan muminai nashta, da tsananin sauƙi wajen zare ran. Wadda jiya mun ji abinda annabi ya faɗa a hadisin nan na Barra ibn Azib, cewa ran na fita kamar yadda ruwa yake fita daga bakin tulu idan an tuntsirar da shi. To haka ran mumini zai zo cikin sauƙi da sauri ya fice daga jikin mai shi. Allah ya gafarta mana. Ay takhrujuha min al-ajsad jazban biquwwa, wato suna fitar da wannan ran daga gangan jiki, amma jazban biquwwa, wato da fusga mai ƙarfi, sai dai ba irin na kafiri ba, saboda 'yan uwa fitar rai masifa ne, fitar rai masifa ne. Tunda kaga annabin rahama alaihi salatu wassalam a rashin lafiyarsa na ƙarshe wanda bai tashi ba, ta yadda Abin ya mai tsanani yake cewa inna lil mauti la sakarat. Mutuwa na da magagi, mutuwa na da magagi, ko shakka babu. Duk sauƙin da za a yi za a ji tsanani, amma ba irin tsananin da ake ji a yayin karɓar rayukan kafirai ba. Ina fata kun fahimta. Shi yasa aka ce Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa tun yadda naga annabi yayi a yayin karɓar ransa, ta ce to ban furda wa kowa tsammanin ba zai kwankwaɗe ta ba. Ko shakka babu mutuwa na da zafi, mutuwa na da raɗaɗi, kuma kamar yadda na faɗa muku, wani a yayin karɓar ransa yake samun sauƙi a kankare mai dukkan zunubansa. Shi yasa annabi ce al-mu'min yamutu bi arqil jabin, al-mu'min yamutu bi arqil jabin. Mutuwa a mumini yana mutuwa ne da zufa a goshinsa, alaman ya wahala a sadda ran yake fita. To amma shi babu asara ko damuwa a lamarinsa, wannan kankarewar zunubinsa ne. Allah ya kankare mana namu. Allah ya ce wasabihati, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu ninkaya. Menene ninkaya Hausa? Nutso ko? Haka ne, nutso. To akwai mala'iku waɗanda suke ninkaya a cikin iska. Shine yace almala'ikatu yanziluna minas sama, su ne mala'ikun da ke saukowa daga sama, musri'ina li amrillah, suna gaggawa wajen sauko da umarnin Allah. Yusbihuna fil hawa, suna ninkaya a cikin iska, kama yusbihul ghawwasu fil ma, kamar yadda kurmanu yake nutso a cikin ruwa. Kun san kurmanu ko? Kun san kurmanu ba? Masunci? Ai akwai wannan da za ku ga turawa suna sa wani riga da wani hula da wani madubi da wani zara-zaran kafa, wanda in ya shiga akwai oxygen a bayansa, zai nitsa ya je can ƙasan ƙasan teku. To su ne alghawas, masu nutsawa a cikin ruwa. To yadda ka ga mai nutsawa cikin ruwa na nutsawa, to haka wa'annan mala'iku su kuma suke ninkaya a iska a guje wajen sauko da umarnin da Allah ya bayar game da abin da za a zarta a cikin duniya. Su ne wasabihati sabha. Allah ya ce fasabiqati, da mala'iku masu tsananin rigegeniya, masu tsananin tsere, sabaƙan hiyal mala'ikatu allati tasbiqu ila tanfidh amrillah, su ne mala'ikun da suke rige-rige wajen zartar da umarnin Allah. Wa minhu an tasbaqa bi arwahi almu'minina ila aljanna, daga cikin aikinsu na maza-maza su ga sun zartar da umarnin Allah, yadda suke tsere da rayukan mumini idan sun ɗauka zuwa aljanna. Kafin ka ce mai wannan sun haura. Allah ya yi rantsuwa da wa'annan mala'iku. Sannan ya ce fal mudabbirati, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke gudanar da tsare-tsare amran na umarnin Allah subhanahu wata'ala. Wato idan Allah ya ba da umarni abu kaza zai faru, to wa'annan mala'iku su suke zuwa su tsara yadda abubuwan zai wakana yadda Ubangiji ce a aiwatar. To Allah ya yi rantsuwa da su. Shine malai ce tadbirul mala'ika lil amri, tadbirul mala'ikati lil amri, wato shine yadda mala'iku ke tsatsara al'amuran. Huwa nuzuluha bil halali wal haram, shine yadda suke sauko da halal da haram, wa tafsilihima, da yadda kuma suke tantance su ta yadda babu wani ƙura, haram haram, halal halal, komai a bayyane yake, sai dai idan ɗan adam ya ga dama ya bi son zuciyarsa.
Sannan wa tadbir alil ardi fi riyahi wal amtar, da yadda suke wato tsatsara wa mutanen duniya wajen iska da ruwa wa ghairi zalik. A ƙididdige yake, a rubuce yake. Mutanen Mina za a ba ku iska wanda adadinta ya kai kaza, za a saukar muku da ruwan sama wanda ton ɗinsa ya kai kaza. So duk komai da ka gani, wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, duk wani abin da ka gani a budget yake, ba ma saukar da shi face da wani sanannen gwargwado, sanannen kima. Ruwan sama da kake gani yake sauka kaman banza, ba banza ba ne, a ƙididdige yake. Iska da kake gani tana kaɗawa tana da iyakacin abin da aka ce a baya. Shi yasa ai in kana yawo a duniya zaka ga iskan da ke kaɗawa a wani guri ya fi na wani guri yawa. Wani gurin ma ka ce iskan ba ta kaɗawa, alhalin tana kaɗawa. To wa'annan mala'iku aikinsu shine su zo su sassarrafa abubuwa da Allah ya ce zai faru a duniya, a ajiye wannan a nan, a bayar da wannan, a ɗauke wannan, a canza wannan, aikin kenan. To duk wa'annan rantsuwa da Allah ya yi, ina jawabin rantsuwar? Me Allah yake so ya gaya mana? Sai ya ce yawma tarjufur rajifa, ranan da mai girgizawa za ta girgiza. Ko ba nan ba ne? Na? Oke, bai jawo jan ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira.
Ubangiji ya ce yawma tarjufur rajifa, a ranan da arrajifatu mai girgizawa za ta girgiza duniya ya rikirkice gaba ɗaya, wadda wahiyan nafkhatul ula, ita ce busa na farko, allati yamutu biha jami'ul khalq, wanda da zaran mala'ika Israfilu yayi wannan busar dukkan halittu za su mutu, mala'iku za su mutu, aljanu za su mutu, mutane za su mutu, dabbobi za su mutu, tsuntsaye za su mutu, ƙwari za su mutu, duk wani abu mai rai zai rasa rayuwarsa a wannan busa ɗin, a ranar da za a girgije duniya gaba ɗayanta. Tatba'u harradifa, arradifa ta biyu tana biye da ita, ita ce busa ta biyu wanda za a yi, ita ce arradifa. Malin ya ce annafkhatu athaniya, ita ce busa ta biyu, allati yakunu inda halba'ath, wanda da zaran an yi ta dukkan mutane za su tashi daga kaburbura domin fuskantar hisabi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Wayannan rantsuwa da Ubangiji yayi yana so ya tabbatar mana da cewa wallahi alkiyama gaskiya ne. Yana so ya tabbatar da cewa lallai idan an mutu za a tashi. Karka rudu, karka amintu da abin da wasu wawaye suke faɗa na cewa idan an mutu ba za a tashi ba. Wallahi za a tashi. Da haka sai da ya gaya maka za a yi busa a mutu, kuma za a yi busa a tashi. Ina makoman waɗanda suka ƙaryata cewa idan an mutu ba za a tashi ba? Sai Allah ya ce ƙulubun, wasu zukata a wannan ranan, ƙulubun, wasu zukata, yawma'idhin, a wannan ranan, Wajifa, suna cike da tsoro, suna tsorace dangane da tashin hankali da firgici da bala'i da ike jiransu a ranar tashin alkiyama. Malin ya ce lamma ayanat min ahwali yawmal qiyama, a yayin da wayannan zukatan suka ga abin da yake na tsoro a ranar tashin alkiyama, fahiya qaliqa mustawfiza, wannan ran tana cike da damuwa da tension, mustawfiza, tana cikin tashin hankali, babu natsuwa, saboda a ranan za a yanke hukunci. Idan ka ɓoye ka yi ba daidai ba don ba a ganka ba, to yau ranan tonan asiri ne, yau ranan da sarari zai zama, ranan da ɓoye za ta zama sarari, ranan da Ubangiji zai ajiye, zai tsaya kai a gaban halittunsa domin zartar da hukunci a tsakaninsu. To wa'annan zukatar suna cike da tsoro. Allah ya ce absaruha khashi'a, idanuwansu a kaskance, yadhharu fi a'yunihim al-khudu', kaskanci zai bayyana a idandunansu, inda mu'ayanati ahwali yawmil qiyama, a yayin da suka ga tsorace-tsoracen da ke filin alkiyama. Na farko zaka ga halittar da baka taba gani ba. Na biyu zaka ganka a wata duniya, ka tashi a duniyar da akwai gine-gine, to yanzu zaka tashi a fili fital, baka san makomarka ba, baka san ya za ta kaya ba. Ranan da azzalimi zai haɗu da wanda ya zalunta, ranan da uba yake gudun ɗansa, ɗa yake gudun ubansa, uwa take gudun ɗanta, ɗa yake gudun uwarsa, miji yake gudun matarsa, saboda kowa yana tsorace dangane da abin da ya shafa haƙoƙi, kuma ba dama a guje wa juna. Yuridu absara man mata ala ghairil islam. Sai malai ce amma abin da Allah yake nufi a nan, idan dunan da za su tashi a ƙasƙance a wulaƙance su ne idan duwan waɗanda suka mutu ba a musulunci ba. Da haka yin uwa sai mu ce alhamdulillah, imani ba ƙarya ba ne, ibada ba ƙarya ba ne, ɗa'a ba ƙarya ba ne, kuma ba aikin banza ba ne. Ko da goma ta lalace ta fi biyar. Ba yadda za a yi ka yi imani da Allah ka bautawa Allah, sannan shi kuma ya wulaƙanta ka. To amma ka san a cikin musulmai akwai azzalumai, akwai bijirarru. So kaga daman tsayuwa da za a yi a filin alkiyama da zufa da za a sha a filin alkiyama, ai kowa zai fuskanci wannan yanayin ne gwargwadon me zunubinsa, gwargwadon zunubinsa. Wani iyakan yan yatsunsa na kafa kawai zubin zai tsaya, duk wannan bala'i. Wani ko zuwa idan sahu, wani zuwa ƙauri, wani zuwa gwiwa, wani zuwa ƙugu, wani zuwa ƙirji, wani zuwa wuya, wani zuwa baki, wani ma ya shanye shi. So in ka ga dama ka sha da yawa, in an je can awarware. In ka ga dama ka karanta, in an je can awarware. So duk wanda ya mai kyau kansa yiwa, wanda ya munana kansa yiwa. Ka ga dama ka yi sallah, ka ga dama ka ƙi sallah, ka ga dama ka yi sadaka, ka ga dama ka ƙi, ka ga dama ka yi ƙiyamun laili. Duk abin da ka yi ɗan uwana mai albarka, wallahi riba taka ce. In ka yi mai kyau za ka ci riba da yawa, in ka munana kuma to asarar kai za ta biya. Allah ya raba mu da asara. Allah ya ce ya ƙuluna, su waɗannan kafirai masu inkarin cewa idan an mutu za a tashi, sai suke cewa a inna, wai shin da gaske ne mu ɗinnan lamarduduna, za a dawo da mu fil hafira, cikin wata rayuwa bayan mutuwa? Kaman alhafira shine alhaya ba'da al-maut. Yanzu bayan mun mutu za a dawo da mu rayuwa, a tada mu. Suka ce a idza kunna idhaman nakhira, A lokacin da muka kasance ƙasusuwa ridigaggu, mun rube, jijiyoyi sun bi ƙasa, nama ya bi ƙasa, mun zama tarihi, ba mu ba dalilinmu, kuma a ce wai za a tashe mu kuma a raye. Suna dauti. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙalu, sai suka ce tilka idan karratun khasira. Idan ko abin da Muhammadu ke faɗa na cewa idan an mutu za a tashi za a dawo, to lallai wannan dawowa ce da take cike da asara. Haka ne, tunda ba su yi imani ba. Kenan wannan ya nuna cewa sun san gaskiya annabi yake faɗa, amma shakiyanci da taɓewa yasa suka ƙi karɓan gaskiyar. Shi yasa Allah ya ce fa innahu la yukadhibunaka, ba ƙaryata ka suke ba, sun san gaskiya kake faɗa, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Azzalumai ne kawai suke gardama da ayar Allah, amma wallahi ba dan sun san cewa abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne ba. Da haka kaga a nan su da kansu sun ce lallai ko in za a dawo, to lallai wannan dawowa ne da take cike da asara, saboda an duki hancinsu kenan, ko in ce sun duki hancin kansu tunda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A tafsiri sai ya ce hadha yaquluhu almunkiruna lil ba'thi, wannan magana ce da masu musanta tashin alkiyama suke faɗi. Idza qila lahum, in aka ce da su innakum tub'athun, lallai ku idan kun mutu za a tada ku. Ai anuraddu, sai su ce shin yanzu za a maida mu ila awwali halina, zuwa ga farkon lamarinmu, wa ibtida'i amrina, zuwa ga farkon al'amarinmu, fanusiru ahya'an, mu kasance rayayyu, ba'da mautina, bayan mun mutu, wa ba'da kaunina, bayan mun kasance fi hafril qubur, a cikin ramin kabari. Kai, zuciya na kaikayi. Amma sai suka ce qalu tilka idan, to kuwa in har za a tashi, wannan dawowan karratun khasira, dawowa ce da take cike da asara. Ai in radadna, in rudidna ba'da al-maut, in aka dawo da mu bayan mun mutu, wa ba menene la nakhsiranna, wallahi ko za mu yi asara, bima yusibuna mimma yaqulu Muhammad, game da abin da zai same mu a filin alkiyama daga irin abubuwan da Muhammadu ke gaya mana. Wato da na sani ƙeya ce ko? Wato kar ka yadda ka yi nadama a inda nadama ba zai yi amfani ba. Shi sa zaka ga duk ya wailana ya wailana Qur'ani da suke ta yi, duk sun yi shi ne a inda ba zai yi amfani ba kwata-kwata, ba za a saurare su ba, saboda Allah ya riga ya ba su dama, sun bar daman ya riga ya wuce. Sai Allah ya ce fa innama, yadda lamarin yake, ita wannan busan da Allah ya ce za a yi, zajaratun wahida, tsawa ce guda ɗaya. Saboda kamar yadda ake cewa Ubangiji bai taɓa fushi da bayi ba irin fushin da ya yi a ranar tashin kiyama. Ai bayi sun zo duniya, ya shimfiɗa musu arziki, sun fanta matsiya, daga mai zagi sai mai kafirci, sai mai butulci, sai mai zalunci, sai mai fasikanci. Kaɗan ne muminai, kaɗan ne wanda suka bi doka. Da haka Ubangiji ya yi fushi. Shi sa a ranar tashin kiyama wannan tsayuwar da za a yi ta kusan shekara 50,000, mutane na neman mafita, aje gurin wannan, aje gurin wannan, aje gurin wannan. Duk wannan biye-biyen fa roƙo ake yi, ba maganan a kai ka aljanna ba ne, a'a, maganan a ma yi hisabi ka san ina ne matsayinka. Wahala ta yi wahala. Shi yasa duk mutumin da ya tsaya a rayuwa ya bauta wa Allah, wallahi ina gaya muku tsayuwan alkiyama Allah zai sauƙaƙa masa. Wani fa tsayuwarsa in ka tattara duk wannan dogon tsayuwar, Bai wuce kamar ka ce awa ɗaya ba, Allah ya ɗauke masa. Shi sa ɗan uwa, an ka zo sallah ka yi haƙuri ka tsaya ka yi da kyau ba. In ba ka tsaya a sallah da kyau ba, ka tsaya kiyama kuma dan dole. In ba ka yi azumi da kyau ba, za ka tashi a can. Shi sa ‘yan uwa mu tsaya mu inganta imaninmu. Duk abin da za mu yi, mu yi shi a bisa tsarin yadda addini ya tsara. Wallahi zai amfane mu a gaban Allah gobe alkiyama. Daidai lokacin da mutane ke ihu suke neman mafaka, daidai lokacin kai kuma Allah zai ɗauke maka dukkan wa'annan wahalhalu. Da haka wannan raddi ne Allah yake musu, saboda ya nuna musu kamala ta ƙudurar Ubangiji. Ya ce ai ta da su ba wani abu ba ne mai wahala. Fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ce guda ɗaya tak. Wa hiya nafkhatu thaniya, ita ce busa ta biyu, allati yakunu al-ba'thu biha, wanda da ita ne za a tashi daga kabarbara. Wala nahtaju ila fi'lin ghairi dhalik, ba ma buƙatan mu yi wani aiki bayan wannan tsawa, ba ma buƙatan wani, li'azimi qudratina, saboda girman ikon Allah. Mai sa ai tuwo ba gani, to kai ka isa ka sa ai mana. Allah mai mai da aka kawo kuku, ko ba ka ba ne? Allah mai mai da lebura gwamna, ya mai da gwamna lebura. Allah mai mai da abin da ake ganin ba mai yiwuwa ba ne zama mai yiwuwa. Yanzu ka dubi duk tarin halittun nan, kawai busa kawai za a yi, kowa sai ya mutu, kuma at a spot, a lokaci ɗaya. Busa kawai za a yi, kowa da kowa ransa zai dawo ya fito. Sai dai kawai mutane su gansu a wani fili, kamar yadda ya ce a aya ta ƙarshe, fa'idha hum bisahira, sai kawai su gansu a bayan ƙasa. Ƙila, wasu malamai suka ce as-sahira ardun bayda, wata ƙasa ce faraƙal, ya'ti biha Allah subhana, Allah zai kawo ta, fa yuhasibu alaiha al-khala'iqa, akanta zai yi wa bayi hisabi. Kamar yadda Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Malamai sun ta tattaunawa me sahira, su ce ardun baida, su ce wace ce wace ce, amma dai zance mafi inganci shine Allah maɗaukakin sarki zai tada mutane a bayan ƙasa wadda zai tsaye da su bayan kowa ya tashi daga kabari, a yi hisabi a tsakanin bayi. Yawa shikenan, daga ranan komai ya ƙare, kowa zai je ya gamu da abin da ya aikata. Kuma a wannan ranan babu zalunci. Komai ƙanƙantan alkhairi da bawa ya aikata, wallahi Allah sai ya nuna maka, sai ya haɗa ka da shi. Komai ƙanƙantan zunubi da kai, in dai ba tuba kai ba, wallahi sai kun gamu. Yasa ƴan uwa mu daina raina zunubi. Ana cewa zunubi guda ɗaya guda ɗaya, kaga guda ɗayan nan nauyi ne da shi ba. Shi sa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa tur da mutumin da ya bar ɗaya ɗayansa ya rinjayi gomominsa. Saboda haka ƴan uwa mu jajirce mu bautawa Allah subhanahu wata'ala. Daga nan sai Allah ya ce
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Ubangiji maɗaukakin sarki yana gama maganan alƙiyama kuma sai ya ɗauko faifan Annabi Musa. Me yasa? Dan ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san babu abu mai ciwo irin ka gaya wa mutum gaskiya, kuma mutumin nan ya san gaskiya ka faɗa, kuma ya san kai ba macuci ba ne, ya kalli idanka ya gaya maka maganan banza, ya maka tsawa, ya ƙaryata ka. To za ka ga Alƙur'ani na cike da ƙissoshin Annabi Musa fiye da kowane annabi, saboda Annabi Musa shi ya fafata ya yi gwagwarmaya da arne na farko ko wanda ya fi kafiri kafirci a duniya, Fir'auna. Fir'auna ƙaton azzalumi ne, mulkinsa babu adalci, mutum ne wanda ya yi wa Allah ɗagawa, mutum ne wanda ya ci mutuncin Annabi Musa in ba don Allah ya ba annabinsa kariya ba. To sai Allah sai ya ɗauko labarin Annabi Musa don ya lallashi annabi. Annabi ya faɗa musu lallai idan an mutu za a tashi, lallai ko an rididdige an zama ƙasa za a tashi. Ai halittan farko ba ta yi wa Allah wahala ba, ballantana dawo da halitta bayan ta riɓe ta rididdige ta zama ƙasa. Suka ce ƙarya ne, suka ce abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka faffaɗa wa annabi maganganun da duk suka ga za su faɗa. Sai Allah ya ɗauko ƙisar Annabi Musa ya ce wa annabi, hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Ai qad ja'aka, haƙiƙa labarin Musa ya zo maka. Wa balaghaka min qisas fir'auna wa Musa, labarurrukan abin da ya wakana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna ya ishe ka, labarinsu ya zo maka. Ma menene ina ne gurin ma ya'rufu bi hadithuhuma ko wato labarin da labarukansu wanda ba abu ne boyayye, abu ne wanda yake sananne. Allah Maɗaukakin sarki ya tura Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Fir'auna tsohon ɗan ta'adda ne, yana da bokaye, duk mai mulki baya rasa bokaye da matsafa. Wannan ke nuna maka sunnar Allah ne akan masu mulki. Galibi mai mulki ya fi gaskata boka da malamin Allah, ya fi yarda da shawaran boka akan abin da malamin Allah zai gaya mai na hasken Alkur'ani ko hadisi. An gaya masa lalle a Banu Isra'ila da ike bautatarwa yake azabtarwa, a cikinsu za a haifi ɗan da zai zama sanadin gushewar mulkinsa. Wannan ta sa hankalin Fir'auna ya tashi, ya ga to maganin abin shine duk macen da ta haihu 'yar Bani Isra'il, in dai ɗa namiji ne a yanka shi. Akwai wanda ya isa ya ja da ƙaddaran Allah? Ai Ubangiji duk abin da kake kawai a gabansa kake yi. In kaga kai wani abu kai succeeding, haka ya tsara, amma wallahi kai baka isa ba. Ya kashe 'ya'yan da duk zai kashe, sai kuma aka haifi ɗan da zai tunkuɗe mulki, sai kuma aka ɗauki ɗan aka kai mai gidansa. Kaga aya ce ko? Aka ɗauki ɗan ɗungurungun yana tsummar goyo, aka kai mai gashi ka goya, ka ba ya ci abincinka, ya sha ruwan shanka, ya kwanta a gadonka, ya taka kafet ɗin gidanka, ya komai a gidanka, kuma ya zo ya ture ka. Shi yasa suke cewa idan Allah yana tare da kai, raunin da kake da shi kar ya dame ka. Idan Allah bai tare da kai, duk ƙarfin mulkinka, Duk jiji da kanka, wallahi sai ka faɗi. Ka ɗauki Annabi Musa, an ɗauke shi yana jinjiri, aka sa shi a cikin akwati, aka sa shi a cikin ruwa, ruwa ya gangara da shi. Wani ɗan gidan Fir'auna ya tsince shi, ya kai shi gidan sarauta, alhalin shi ba daga gidan sarauta yake ba. Aka ba shi kulawa ta musamman saboda me? Allah na tare da shi. Daidai lokacin da Annabi Musa ya zo bayan ya wa Fir'auna wa'azi, Fir'auna ya ga ba zai iya ja da Musa ba, ya ɗauki matakin sai ya ga bayan Annabi Musa da Bani Isra'il. Allah ya umarci Annabi Musa ya kwashi Bani Isra'il su bar Masar, suka kama hanya. Allah ya ce ya doki teku, za ta tsage biyu, ya shiga ya wuce da bayinsa. Daidai lokacin da Fir'auna ya taso cikin ganiyar mulki da sojoji da 'yan sanda da civil defense da 'yan kato da gora, ko ba haka ba ne, ba irin matsiyacin da babu. Amma da Allah baya tare da su ba, nan da na yi gama da su. Wannan darasi ne wallahi, ka koyi wannan. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka kyautata alaƙarka da Ubangiji. Kowa ya ƙi ka, in shi yana son ka baka da matsala. Kowa ya so ka, idan Allah baya yin ka, wallahi ka faɗi. Da haka wannan kissa ta Annabi Musa darasi ne mai mahimmanci. Shi yasa za ku ga Qur'ani cike yake da kissoshin Annabi Musa da Fir'auna da Allah yake gaya wa Annabi a babin lallashi, kuma ya koyi darasi ta yadda ya gane cewa wal aqibatu lil muttaqin, kuma hakan take kasancewa. Shine Ubangiji ya ce idh nadahu rabbuhu, a lokacin da ubangijinsa ya kira shi, shiwa Annabi Musa, a ina? Bil wadil muqaddas, a wannan kwarin mai tsarki, a wannan gangaren mai tsarki, al-mutahhar, wuri mai tsarki, tuwan, wanda yake duwa. Duwa din yana can kusa da Saina, sunan gurin kenan Tuwa. Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa. Kun san Annabi Musa ya rayu a gidan sarauta, ɗan gaban goshi ne. Fir'auna ya bautatar da Bani Isra'il da ayyukan wahala, su ne gini, su ne ɗebo itace, su ne shara, su ne leburorinsa, cin mutunci daban-daban. To wata rana Annabi Musa ya fito cikin gari daidai lokacin da ƙafa ya ɗauki, sai ya zo ya tarar da ana jani'in jaka tsakanin bafajen gidan Fir'auna da kuma wato ɗan gidan Bani Isra'il, wato Bakibtai da Bani Isra'il. Su Kibtawa su ne mutanen gidan mulki, su ne asalin 'yan ƙasa. So ƙarshe shi wannan Bani Isra'il ya nemi Annabi Musa ya kawo mai ɗauki. To Annabi Musa ya je garin rabo, sai mai elbow, ya mai dundu haka da bayan hannu, sai ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, ba wanda ya san abin da ya faru daga Allah sai shi Annabi Musa, sai shi wanda aka ceta. Duk gari ba wanda ya sani. To haka abu ya tafi, ya tafi, ya tafi. Still Annabi Musa ya sake fitowa, sai ya zo ya tarar da wannan Bakibɗin an sake kama shi. Yana, "Musa, zo ka taimake ni, za su hukunta ni." Sai Annabi Musa ya ce, "Kai wani irin wawa ne, kullum kai ka bari sai an kama ka, kai baka da dabaran da zaka kauce ni?" Annabi Musa ya zo ya ƙwace shi. Sai shi wannan fa wanda aka ceta jiyan sai yana cewa, "A yau din ma ka zo ka yi kisan kai ne kamar yadda ka yi kisan kai jiya?" Bayan wallahi ba wanda ya sani daga shi sai Annabi Musa sai Allah. Sai labari ya zo kunni. Shi kenan sai aka je aka gaya wa Fir'auna. Sai Fir'auna ya kira cabinet, sai aka zo aka haɗu cewa to lamarin Musa na neman ya zama barazana Ga mulkin ƙasa, da haka ya kamata a ɗauki mataki. A cikin 'yan fada wanda aka tattauna da su, sai ya zame jiki, sai ya gudu, sai ya zo ya samu Annabi Musa. Sai ce wa Musa, majalisa fa ta zauna a kanka, kuma an tattauna an yanke kawai tun da daman kai asali Bani Isra'ila ne, a kama ka kawai a zartar maka da hukuncin kisa a madadin ran da ka kashe. Da haka ni ina baka shawara ka bar gari. Annabi Musa bai ja ba, shine ya ja jiki ya gudu, har ya tafi Madiyan, har ya haɗu da wa'annan 'yan matan, har a wannan tafiyar ya samu mata. To bayan ya gama zama a Madiyana, ya kama hanya yana tafiya cikin dare, ga sanyi ga duhu, shine sai ya hangi wani haske daga nesa a jikin wata bishiya. Sai ya ce komai aka yi, wasu matafiya ne suka yada zango, bari mu je wurinsu ko ma samu ɗan gaushin wuta mu ɗan ɗumama jiki. Ashe ba matafiya ba ne, ba gaushin wuta ba ne, zai haɗu da ikon Allah ne, zai samu daraja ne. Yana zuwa wurin shi ne sai Allah ya kira shi ce, ya Musa, inni ana Allahul azizul Hakim wa alqi asak. Ya ce Musa, ni ne ubangijin halitta. Yana ji ana magana da shi. To daga nan ne Ubangiji maɗaukakin sarki ce zama bai ganka ba, ko ma ka je ka yi wa Fir'auna wa'azi. Musa ce Fir'auna Allah, inni qataltu minhum nafsan, akwai farai da na kashe musu, fa akhafu an yaqtulu, ina tsoron idan na koma su kama ni su kashe ni. Allah ce kalla, ina je ka, muna tare da ku, za mu baka kariya, za mu ba ku kulawa, ba za su iya komai ba, je ka same shi. Shine Annabi Musa ya zo bai ji tsoro ba. Shi sa na ce maka in Allah na tare da kai al'amarinka, wallahi kar wanda ya baka tsoro. Ya kuma shiga fada ya ce ya fir'auna inni rasulun min rabbil alamin haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq. Ce kai fir'auna, ni manzo ne daga Allah ubangijin halittu, kuma wallahi da gaske ni ba zan faɗa komai ga Allah ba sai gaskiya. Da ka fa arsil ma iya bani Isra'il, bani Isra'ila da kake bautarwa sakan mun su. Sai fir'auna ya ce to fati bi aya, kawo alama dan in san kai manzo ne. Fa alqa Musa asahu fa idha hiya thuban mubin. Sai kawai ya sake sanda, sai ta zama kumurci, macijiya. Sanda ya rikide koma maciji. Wanda za a yada fa idha hiya bayda'u lin-nadhiri, ya yaka da hannu ya cire, kawai sai gashi tana haske ba tare da cuta ba. Sai Fir'aun ya ce wannan matsafi ne, wannan rufa'ida ne. 'Yan majalisa suka ce haka ne yalla bai, wannan tsafi ne. Mu muna ba da shawara a kawo bokaye su zo su yi mana maganin shi. Fir'aun ya ce a ba da shela gari da ƙauye, duk wani wanda ya san ya kai boka, ba muna boka ba, ana gayyatarsa a fada, kuma idan ya zo ya yi bajinta ya ƙura Musa, wallahi tallahi za mu ba shi abin da sai ya dara. Aka sanar, aka zo, aka buga. A nan ku dubi wata mu'ujiza. A gaban Fir'auna da ya sake sandan, mai ta zama? To da aka zo tsakanin bokaye da shi, ya sandan ta yi? Macijiya kuke cewa? A'a, a'a, su fa igiya suka zo da shi da sanduna, sai suka watsa. Sai kawai aka ga igiya da sanda suna zuwa suna barazana. Shi kuma da ya saki sandar, a sandar sai kawai ta yi baki ta zama macijiyan sanda, sanda ce kawai sai tana bin su. Fa'iza hiya talqafu ma yafikun, cap cap a sandanta a gaban Fir'auna ta zama macijiya. Saboda me? Saboda ai yana ɗagawa.
Yana jin cewa shi wata tsiya ce. So yanzu da aka sake ta ta koma macijiya, sai gashi zai gudu, sai gashi ya tsorata. Yanzu kuma an haɗu gaba da gaba. Kun iya tsafi? To ai in ka iya ruwa baka iya taɓo ba, ko ba ka ba? Da haka da ya saki sandan, ita sandan kawai bakinta ne kawai sai tana jan jikinta, tana kama su, tana har haɗe wa'annan sandunan da igiyoyin da matsafa suka ainihin wato zo su ƙura Annabi Musa da shi. Shi yasa Allah ce fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Anan gaskiya ta tabbata, wannan ƙaryar da suka zo suka yi wa mutane shikenan sai gashi ta tarwatse, sun faɗi ƙasa babu nauyi. So a wannan wadil muqaddas tuwa Allah madaukakin sarki ya aiki Annabi Musa da saƙo. A nan za mu ɗaga aya, sai idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga farkon kissa ɗin. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Allah ya san kowa na da buƙata, Allah biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah kar ya dora mana abin da ba za mu iya ba. Bayi da Allah yake wa baiwa da yantarwa a wannan wata mai albarka, Allah ka samu a ciki. Allah ka yantar da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da ainihin surukanmu da ainihin malamanmu da dukkan wani musulmin kirki. Allah ka tabbatar da gadiganmu akan addini. Ya Allah karkame da mu baya. Ya Allah Ubangiji ka yafe mana dukkan zunubanmu. Ya Allah ka yafe mana dukkan zunubanmu. Ya Allah duk wanda yake cikin talauci kai ne algani, Allah ka wadata shi. Ya Allah duk wanda bai da lafiya kai ne mai ba da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Ya Allah ka yafe mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiud du'a wa tub alaina ya rabbal alamin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا سبل السلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.